رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar 4 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar a 16 ga watan 4 shekara ta 2019 ta miladiya. Yau za mu tashi majalisi na huɗu kenan a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau insha Allah za mu tashi Suratul Furqan. Za mu fara da farkon wannan sura mai albarka, wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Amma kamar yanda muka saba, za mu amsa tambayoyi da 'yan uwa kuka rubuto. Tambayar ta farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. Malam, a karatunka na ranar 1 ga watan nan ka yi bayani game da ɗaukar Alkur'ani mushaf. Shin tsarkin yana nufin alwala ko kuma tsarki na janaba? Muna neman ƙarin bayani. A tsarkin da ake nufi wajen ɗaukan Alkur'ani cikakke, wato al-mushaf, rubutaccen Alkur'ani, shine tsarki wanda yake halatta ma mutum, wanda yake kawar da kari. Shi kuma kari iri biyu ne, ƙarami ko babba. Saboda haka abin da dai ake nufi tsarki wanda yake gusar da ƙaramin kari da babban kari shine tsarki na alwala. Ba a ɗaukan Alkur'ani sai da cikakke, sai da alwala, saboda faɗin manzan Allah, saboda faɗin Allah ta'ala, la yamassuhu illa almutahharun, babu masu ɗaukan sa sai waɗanda suke tsarkaka, waɗanda aka tsarkake su. To idan a shari'a aka yi maganar tsarki, tsarkin da ake nufi ana nufin tsarki wanda shari'a ta fassara shi da cewa taharatul hadath, wato alhadathul asghar wal hadathul akbar. Tsarki daga ƙaramin kari shine tsarki daga alwala, da kuma tsarki daga babban kari shine tsarki daga janaba. Idan aka samu tsarki daga janaba, wannan baya hukunta tsarki daga abin da yake karya alwala. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin takardar da ya rubuta ma Amr bin Hazm cikin mutanen Yaman da suka musulunta, daga cikin umarce-umarcen da ya ambata masa, ya zana masa a cikin wannan takarda, Allah ya massal Qur'ana illa tahir, kada wani ya taba Alqur'ani sai mai tsarki. Waɗansu sun fassara wannan da cewa ma'ana sai mumini, sai mai imani. To wannan tahara ce a yare ta ma'anawiya, amma in a cikin zance na shari'a na Alkur'ani ko hadisi aka yi maganar tahara, aka ce tahir, tahir ɗin da ake nufi shine wanda shari'a ta fassara shi da abin da muka ambata, wato tsarki daga ƙaramin kari da kuma babban kari. Idan mutumin da ba shi da alwala ba zai ɗauki Alkur'ani ba, min babi aula wanda yake da janaba ba zai ɗauki Alkur'ani ba. Wani yana ɗaya daga cikin wato tsare Alkur'ani da kula da martabarsa. Kuma wannan hukuncin ya keɓanta da mushaf cikakke, saɓanin Alkur'ani wanda yake tare da fassara, ko Alkur'ani wanda yake tare da tafsiri, ko Alkur'ani wanda yake bisa fatawar malamai na wannan zamani wanda yake a cikin waya, wanda signal ne na lantarki, ba rubutacce ba ne, killatacce ajiyayye. Ƙur'ani wanda sai ka kunna sai ya fito maka da hoton fejina kana gani, in kuma ka kashe shi kenan ya tafi. To wannan ba za a ce yayin da za ka ɗauki wayar kai tilawa daga cikinsa ba sai da tsarki za ka iya ɗaukan wayar, domin kamar wanda yake da Alkur'ani ne a ƙirjinsa, idan ya halarto shi sai ya rinka ganin kamar yana ganin fejin, yana ganin fejin yana budawa. Kamar wani bawan Allah, wai an zo an kama shi yayi satar jarabawa, wai an yana jarabawa sai aka ga idan yana rubutu kawai sai ya rinka juya kai haka, yana juya kai, sai malamin ya gan shi sai ya ce shi bai yadda ba, satar amsa yake. Ya ce ba wata satar amsa, aka duba aka caje shi ba wata takarda ba, kuma ya kallon ta kusa da shi. To da aka je aka zauna ana tambayarsa sai ya ce ai shi duk abin da ya karanta a cikin littafin kamar hoto yake ganin sa a zuciyarsa.
Saboda ka in ya zo tambayar sai ya rinka juya fejin, yana juyawa har sai ya je inda ansar take. In ya je inda ansar take sai ya rubuta. To shine wannan juya kan da yake sai aka ɗauka cuta yake a cikin jarabawa. To shine sai aka ƙyale shi. To akwai mutane wanda zuciyarsu haka take. To kaga wannan ba za ka ce sai da alwala zai yi tilawar bayan rinka juya fejin alkur'anin haka. Don akwai wanda shi yasa ma aka yi mushaful huffaz. Wannan yawancin qur'anin da ake da shi mushaful Madina, wanda yake karewa a ƙarshen kowace aya. An ce masa mushaful huffaz saboda masu haddashi suke amfani da shi, su haddace kowane feji, yanda idan suka zo daga zarar sun yi tunani sai su gani a saman feji ayar take ko a tsakiya ko a ƙarshe. Da haka ake shi yasa zaka ga ko ina yanzu ya zamanto shine mushaf ɗin da ya shahara, mushaful huffaz ake ce masa. Na saboda haka banda shi alkur'ani da yake cikin ko tablet ko yake cikin waya ko yake cikin kwamfuta, shi tunda ba shi ba za a ɗauke shi ba, za a ba shi hukuncin al-mushaf ba. Kamar yadda juzi'i ma in ba cikakke ba ne, kamar wanda ɗalibai suke ɗauka, ko juzu'u amma ko juzu'u tabaraka ko ushurul qur'an da makamantan wannan, wannan hukuncin ya keɓanta da al-mushaf kamilan. Dalili ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta juzi'in ayar alqur'ani ya tura ma Hiraqal sarkin Rum, wanda kuma ba musulmi ba ne. To inda kamar a ce hukuncinsa hukuncin alkur'ani ne, sai ya zamanto ya ci karo da wannan umarni na kan cewa kar wani ya taba alkur'ani sai mai tsarki. To amma wannan shine nuna kan cewa juzu'i ko kuma abin da yake akwai wani zance ba na alkur'anin ba a cikinsa, shi babu laifi za a iya taba shi a ɗauke shi ko da babu alwala. To sannan wannan akan bayanin da aka yi jiya akan ƙira'a ta alƙur'ani, wannan yana nufin ko da mutum ya haddace, idan zai yi karatu ya ɗauka ya duba shine yafi. Ko da ya haddace ya ɗauki alƙur'anin ya duba shi ya fi lada, saboda aiki biyu ne, ido ma yana yin ibadarsa na ganin haruffan alƙur'ani ba kamar sauran haruffa ba ne, kuma ido yana ganin su shi kansa ibada yake yi. Saboda haka ƙwaƙwalwar tana ibada na tishi da yake yi, bakin yana ibada na furuci da yake yi, ido yana ibada na karantawa. To shi yasa aka fifita shi akan mutum ya karanta alƙur'anin an zaharil qalb da zuci kawai, duk da yake duk an ruwaito zai iya yin haka din, zai iya karantawa an zaharil qalb, amma ya fi lada mutum ya karanta daga cikin al-mushaf. Kuma saboda shi kansa kallon alqur'ani, kallon haruffan alqur'ani yana daga cikin abin da ake tabarruki da shi, kan Allah ya inganta ma mutum hasken idansa, hasken idansa ya inganta saboda ganin abin da yake zancen Allah ne. Kallonsa shi kansa wato sanadiya ce ta samun waraka, tunda shi kansa alkur'anin an kira shi waraka. Na'am. To sannan wannan ya ce yana buƙatar addu'a ta ‘yan uwa a wannan majalisi, matata ta rasu, Allah ya gafarta mata da sauran musulmi baki ɗaya, Allah ya mata rahama, Allah ya sa aljanna makomata. Akwai wani bawan Allah shi ma shekaran jiya ya zo wannan majalisi, ya faɗi a cikin wannan majalisi, aka ɗauke shi aka kai shi ɗakin magani, daga baya aka kai shi asibiti, Allah ya masa cikawa. Na roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allah kuma ya karɓe shi cikin shuhada, Allah ya sa aljanna makomarsa, mu kuma Allah ya ba mu cikawa da imani. To sannan wannan yayi tambaya ya ce dan Allah me halaccin mutum ya siyi kayan gonar da ba kayan abinci ba ne, kamar irin su kanumfari, barkono da attaruhu a lokacin kakarsu, lokacin da suke yin bozo, ya ajiye a sto, bayan 'yan watanni idan sun yi tsada ya fito da su ya siyar. Wannan babu laifi yin haka, baya daga cikin ihtikari, wato ɓoye abinci wanda aka hana a cikin shari'a. Ɓoye kaya shine mutum ya sai kaya a lokacin ƙarancinsu ya ɓoye su, yayin da ya zamanto babu su, kowa yana riƙe da nasa baya so ya fito da su, sai mutum kuma ya shiga kasuwa ya saye wanda yake kasuwar ya je ya ɓoye Don idan farashinsa ya daɗa ƙara hauhawa ya fito da shi. To wannan shine wanda yake haramtacce kuma wanda Allah yake ɗebewar albarka a cikinsa. Amma yayin da yake akwai yalwa da wadatar abu, mutum ya je ya saya ya ajiye, to shi kansa ya ɗauki kasada, domin ya ɗauki kasadar ajiyewar, bai san yayin da ya ajiye ko idan ya tashi fito da shi farashin zai tashi ko ka farashin yana nan inda yake koma ya yi ƙasa. Wataƙila an samu waɗansu su ma sun yi wannan tunanin, duk sun je sun yi haka. Saboda haka yayin da zai fito da nasa, sun ma sun fito da nasu, sai ya zama to a kuɗin da ya saya ma ya yi ƙasa da haka. Wannan zai iya yiwuwa ko ba zai yiwu ba? Kasada ce zai ɗauka. To a ƙa'idar shari'a duk wanda zai ɗauki kasada to yana da haƙƙin ya ci riba. Al-ghunmu bil ghurmi, wato riba tana rataye da yin da ɗaukan kasada, da ɗaukan kasada. To kuma wannan abubuwan da yayi, kun ga ai yana daga cikin abu wanda yake ya kashe kuɗinsa, shi kansa ajiye shi ɗin yana buƙatar store, kuɗin ajiya, sannan kuma yana buƙatar ya sai magunguna wanda za su hana shi, za su hana ƙwari su zo su cinye abin, da sauran abubuwa da waɗanda suke ɗawainiya wanda shi kansa yana buƙatar kuɗi, da yana buƙatar kashe kuɗi a kai. To duk waɗannan abubuwan ne suka sa malamai suka sanya wannan ba a cikin al-ihtikar, wato ɓoye abinci wanda aka hana a cikin shari'a ba. Wannan bayanin ɗaliban ilimi sa iya komawa su ji, su karanta fayyataccen bayani a kansa a cikin sharhin al'imam Abu Sulaiman, Abul Walid Sulaiman ibn Khalaf al-Baji, a cikin sharhinsa na al-Muwatta al-Muntaka, ƙarƙashin hadisin la yahtakiru illa khati, hadisin mursal ɗin Sa'id ibn al-Musayyib, babu mai ɓoye kaya da nufin farashinsu ya tashi sannan ya sayar, illa wanda ya ganganta aikata kuskure. To yayi cikakken bayani wanda yake nuna tafsili na zurfin sanin malamanmu da harkar tattalin arziki da yadda kasuwanni ake gudanar da su ta fuskar da shari'a ta yi umarni. Na'am. To alhamdulillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabarakal ladhi nazzala al-furqan. Wannan sura dai an kira ta suratul furqan. Suratul furqan haka ambatonta ya zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin sahihul Bukhari a cikin fada'ilul Qur'an na hadisin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab cewa ya ji Hisham ibn Hakim ibn Hizam yana karanta suratul Furqan sabanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi a cikin sallah. Yace sai ya so ya cikume shi tun yana cikin sallah, sai dai yayi haƙuri sai da ya idar da sallah, sai ya kama shi ya cikumi kwalar rigarsa ya ja shi ya kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, na ji wannan yana karanta suratul furqan bayan da ka karantar da ni ita ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sake shi, sai ya sake shi, sai ya ce karanta mu ji, sai ya karanta. Ya ce ma Sayyidina Umar karanta mu ji, ya karanta. Ya ce to ai duk haka aka saukar da alqur'ani, an saukar da alqur'ani ala sab'ati ahruf, wato da haruf ta harufai guda bakwai, wato na yanda ake karanta shi. Saboda haka kun ga shahid a wannan hadisin ya ce na ji shi yana karanta suratul furqan. Dan haka wato a wajen sahabbai kuma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake kiranta suratul furqan. Ta samu sunanta da abin da ya zo na budewar ayar da suratul furqan da al-furqan, tabarakallazi nazzala al-furqan.
Alfurqan ma'anarsa wato mai bambancewa tsakanin wato gaskiya da bata, ko kuma mai sanya shamaki, wato mai sanya tsari da kariya. To duk wannan sifa ce ta alfurqan. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku wanda suka imani, in kun ji Allah, Allah zai sa muku furqan. Furqan din ya zo da ma'ana biyu, wato zai sa muku abin da zai tsare ku daga dukkan abin da kuke ki, wato zai muku hijabi daga dukkan abin da kuke ki, ko kuma zai sanya muku abin da zai rarrabe muku tsakanin abin da yake maslaha da abin da yake cuta, a tsakanin abin da yake amfani da abin da yake cuta, da abin da yake maslaha da abin da yake barna, da abin da yake daidai da abin da yake kuskure, da abin da yake gaskiya da abin da yake bata, da abin da yake ƙarya, da abin da yake shiriya da abin da yake bata. Duk wannan shine ma'anar al-furqan. To an sifanta al-qur'ani, wannan ya ɗaya daga cikin sunayen al-qur'ani, al-furqan, kamar yadda wannan ayar ta nuna, kamar kuma yadda ya zo a cikin suratu Ali Imran, wa anzala al-furqan. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqan. Kaga ya bashi wannan suna, Allah ya ce ya saukar, kuma ya saukar da al-furqan, wato saboda abin da alqur'ani yake da shi na rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin shiriya da ɓata, tsakanin amfani da rashin amfani, tsakanin wato maslaha da ɓarna, tsakanin gaskiya a tsakanin haske da duhu. Kuma duk da haka kuma alƙur'ani furqani ne, ma'ana garkuwa ne da tsari da kariya daga dukkan wani abu wanda yake zai wato zai cuci ɗan adam. To duk waɗannan wannan sifofi guda biyu na alƙur'ani ne. To wannan sura haka ta zo da wannan suna saboda ambaton alƙur'ani a nan, da kuma inda aka sake ambaton alƙur'ani a tsakiyar surar, da kuma inda aka ambace shi a ƙarshen surar, duk da yake ba ambace shi da sunan alfurqan ba. Wa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida. A tsakiyar surar aka ce kafirai suka ce me yasa ba a saukan masa da alqur'ani ba gaba ɗaya a lokaci ɗaya. To sannan kuma wannan a tsakiyar sura kenan. To saboda abin da ta kunsa na ambatan alqur'ani aka sanya mata wannan suna, tare da cewa shi sanya sunaye ga surorin alkur'ani yawa yawansu abu ne wanda yake daga abu ne wanda yake hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam su suka yi ishara gare shi, ko kuma ijma'in sahabbai, ijma'i su haɗu akan cewa wannan shine sunan surar, tare da cewa wannan baya hana ƙurra'u kuma kaga sun sanya mata suna. Yanzu kamar yadda al-Imam Ibn Ashur ya ambata, ya ce su a can wajen su a Tunis makaranta alaramomi suna ce ma wannan surar Tabarakal Furqan, haka suke ce mata, Tabaraka al-Furqan, Tabarakal Furqan haka suke ce mata, ba al-Furqan din ba, sai sun hada ta da tabaraka din, kamar yadda suke faɗan ta suratul Mulk da Tabarakal Mulk, Tabarakal Mulk haka suke ce mata. Kamar mu ne a nan waɗansu alarammomi zaka ji suna kiran Wasafat da Yaqtin, da suratu Yaqtin, ko malam alqaram alqasim, ka gani, wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin. To sai suke ce ambatanta da wannan sunan, tare da cewa wannan sunan bai zo a cikin hadisai ba, bai zo ma daga cikin abin da aka ruwaito daga sahabbai ba, amma wannan ya nuna an yi tawassu'i, abu ne wanda qurra'u suka yi tawassu'i a kansa. To amma ita wannan surar haka sunanta yake a cikin hadisi, kamar yadda ya zo a hadisin da muka ambata na Sahihul Bukhari. Manufar wannan sura, kamar yadda muka sani, malamai suna ijtihadi su faɗi abin da yake shine wato a dunkulallen mawdu'in da surar ta zo ta yi magana a kansa. To abin da waɗansu malamai suka ambata, kamar Ibn Ashur ya ce surar abubuwa guda uku, abubuwa wato ginshiƙai guda uku a kan su surar ta ginu, wato abin da ta fuskanta kenan Domin ta yi bayaninsu. A ginshike na farko shine tabbatar da cewa Alƙur'ani daga Allah aka saukar da shi, da kuma girmama sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka saukar masa da Alƙur'ani, da kuma bayyana dalilai akan gaskiyarsa da girman sha'aninsa, kan ya zamanto ya mai da kansa ga neman abubuwa na rabon duniya, da kuma cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan tafarkin waɗanda suka gabace shi na annabawa, da kuma cewa al'adar yadda annabawa na da mutanensu suka fuskanci annabawansu da ƙaryatawa, to shi ma waɗanda suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kan tafarkin waɗanda suka ƙaryata annabawan da suka wuce gaba. A ginshike na biyu, tabbatar da tashin alkiyama da sakamako da za a yi ranar alkiyama, da kuma yin gargaɗi da sakamakon da zai zo ranar lahira, da kuma faranta ba da bishara, kyakkyawan labari, kyakkyawan wato labarin faranta rai na sakamako ga salihan bayi, da kuma gargaɗin mushrikai da mummunan aƙibar shirkar da suke yi wanda zai same su a wannan ranar da za ta zo babu makawa a gare ta. Sannan ginshike na uku na ƙarshe, wato kafa hujja, bayyana dalilai akan kaɗaituwar Allah da kuma kaɗaituwarsa da halitta, da kuma tsarkake shi kan ya zamanto gabarin ya zamanto akwai ɗa, gabarin danganta ɗa gare shi ko danganta abokin tarayya a gare shi, da kuma wato ɓata abin da ke cikin danganta allanta ga wani Allah kamar gumaka, da kuma nuna cewa mala'iku, wato rusa itikadin cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne. To waɗannan su ne abin da surar ta ƙunsa a bisa bayanin al'imam Ibn Ashur. Al'imam Tibi shi kuma ya ce wannan surar ta zo ne ta tabbatar da kasancewar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam an aiko shi ne zuwa ga mutane ga baki ɗayansu, da a matsayinsa na mai gargaɗi a gare su. To, ala ayi halin za mu ga dai surar kamar yadda mai kama da surori da suke kama da ita na surorin Makka take, wato ta zo ne ta tabbatar da ginshiƙin imani na kaɗaituwar Allah da gaskiyar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiyar Alƙur'ani da kuma gaskiyar ranar lahira, sai kuma dalilai da suka zo domin tabbatar da kowanne daga cikin waɗannan. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi. Wato alkhairan Allah sun girmama, sun yawaita, sun cika. Shi wanda ya sassaukar da Alƙur'ani akan bawansa, liyakuna lil'alamina nadhira, dan ya kasance mai gargaɗi ga dukkan talikai. Wato ayar ta buɗe da tabaraka, wannan fi'ili ne da aka yi istiƙaƙinsa daga albarka. Albarka ma'anarta tarin alheri wanda yake madawwami. Alheri komai yawansa idan mai yankewa ne ba a sifanta shi da albarka. Alheri kuma komai ɗorewarsa idan ba shi da yawa ba a sifanta shi da albarka. To ma'anar wannan tabaraka, wato ta'azama khairuhu wa tawaffara wa dama, wato alherin Allah ya girmama, ya cika, ya dawwama. To shi yasa a larabci ba a jingina fi'ilin tabaraka sai ga Allah kawai. Ba a cewa tabaraka fulanu, sai dai a ce tabarakallah. Fi'ili ne wanda fa'ilinsa ɗaya ne Allah, don ba wanda za a jinginta alherinsa da cewa ya girmama, ya cika, ya dawwama in ba Allah ba. Domin kowa abin da ke tare da shi ƙararre ne da ƙarewarsa. Shi ko Allah shi ne wanda yake baya ƙarewa, kuma shi ne wanda yake ba shi da iyaka. Don haka alheri wanda yake na Allah ba shi da iyaka. Kaga Allah ta'ala yayin da ya sifanta arzikin aljanna sai ya ce inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Wannan shine arzikinmu, baya ƙarewa, ba shi da ƙarewa.
Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sallar kusufi, ya ga inibi guda ɗaya yana leto daga inibin aljanna, ya miƙa hannu zai ciro shi, ya miƙa hannu zai ciro shi, sai bai ciro ba. Ya ce da ya ciro wannan inibin guda ɗaya, da haka za a ci shi har duniya ta tashi, saboda na aljanna ne. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, baya karewa. To alherin Allah haka yake, alherin Allah haka yake. To wannan ayar tana da ce buɗe ta, buɗe surar da tabaraka, wato kirari ne da Allah yake yi ma kansa, kamar ya ce ne tabaraktu, wato alheri na ya girmama, ya yawaita, ya dawwama. Allah ya nema kansa kirari da kansa, kamar yadda ya ce subhanallazi asra bi abdihi laila, tsarki ya tabbata ga wannan ubangijin da ya tafi dare da bayan da bawansa cikin dare. Shi kansa Allah ya yabi kansa da kansa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sahih a cikin Bukhari ya ce la ahada ahabba ilaihi almadhu min Allah wa min ajli dhalika madaha nafsa. Babu wanda yafi son yabo irin Allah, dan haka ya yabi kansa da kansa, ya yabi kansa da kansa. Kuma shine matuƙar yabo da annabinsa sallallahu alaihi wasallam yake masa a cikin addu'arsa ta bayan ya gama wutiri, sai ce la uhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Ba zan iyakance kirarin ban girma a gare ka ba, kai dai kamar yadda kai ma kanka kirarin ban girma ne. Babu wanda zai yabi Allah sai Allah kansa. Shi yasa in annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi abin da yake maqamul Mahmud, maqami abin yabo, zai yabi Allah ne da kalmomi na yabo, ya ce wanda ban san su ba yanzu, amma Allah zai kimsa mun su ranar alkiyama, yayin da zai faɗi akan a gaban al'arshi ya yi ma Allah kirarin yabo, sannan ya ce ya rabbi ummati ummati, domin neman shafa'a. Ya ce zai yi ma Allah yabo bi mahamida la uhsinuha, da abubuwan yabo wanda ban iya su ba yanzu, amma ranar alkiyama Allah zai kimsa mun su. To wannan yabo ne Allah yake ma kansa da kansa, domin a nuna mana cewa yana daga cikin sigogin da za mu yabi Allah da shi, mu ce tabarakallahu rabbul alamin ko tabarakallazi nazzala al-furqan. Ma'ana ta biyu ta tabaraka shine ta'alimi ne da tadhkiri. Ana sanar da mu, ana tunatar da mu cewa alherin Allah yawa gare shi, alherin Allah cika gare shi, alherin Allah dawwama ne da shi. Wato mu san wannan, mu tuna kuma da wannan, kar mu manta, kar mu taɓa mantawa da alherin Allah. To shi yasa ba a danganta sharri zuwa ga Allah. Wal khairu kulluhu biyadik, biyadik, dukkan alheri a hannunka yake ya Allah. Kar ka dangana sharri gare shi, wa sharru laysa ilayka, sharri ko ba a danganawa ya zuwa ga Allah, sai dai kai bawa ka duk da yake Allah shine ya halicci komai, amma yayin da aka danganta shi zuwa ga Allah, abin da muke ganin sharri ne to alheri ne, saboda shi Allah baya yin komai sai da hikima. To ta wannan nahiyar alheri ne, babu wasa a cikin aikin Allah. To wannan ma'anar tabaraka din bisa wannan tafsiri sai zamanto ta'alimi ne, sanarwa ce da Allah yake yi. Yace allazi nazzala alfurqan, bai ambaci sunansa ba jalla wa ala, sai ya ambaci sifarsa, domin sifar Allah matsayinta da sunan Allah take. Don haka kamar yadda ake rantsewa da Allah ka ce wallahi, haka nan ake rantsewa da sifarsa ka ce wallazi nazzala alfurqana ala abdi, na rantse da wannan ubangijin da ya sassaukar da alqur'ani akan bawansa. Sai ya ce nazzala, wanda ya sassaukar, domin ya nuna keɓantuwar alƙur'ani, kuma ya ishara da ɗaya daga cikin sifar alƙur'ani wanda wannan surar ta ƙunsa. Shine abin da ya sanya alƙur'ani ya zamanto daban da sauran littattafan da Allah ya saukar. Sauran littattafan annabawa jumlatan wahidatan ake saukar musu da shi, amma alƙur'ani ana saukar da shi munajjaman, tare da cewa shi kansa alƙur'anin an saukar da shi jumlatan wahida daga lauhul mahfuz zuwa sama ta ɗaya, zuwa baitul izza a sama ta ɗaya, kamar yadda ya zo a athar ɗin Ibn Abbas, an saukar da shi jumlatan wahida. Sannan daga sama ta ɗaya aka rinka saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala mukfin, a datse, a hankali, ɗaya bayan ɗaya. Domin me? Domin wato Kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka. Wato wa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida. Kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Wannan ayat za ta zo mana. Wato kafirai suka ce me yasa ba a sassaukar da alqur'ani gare shi ba jumla ɗaya bai ɗaya lokaci ɗaya gaba ɗaya alqur'ani? Allah ya ce a'a, kamar haka ne muka saukar da shi domin mu ɗaure mu tabbatar da zuciyarka. Menene ya kai daɗi irin ana cikin hali da ake cikin ɗimauta da ake cikin tashin hankali, sai kawai Allah ya saukar da ayoyi da bayani. Ka duba ka ga lokacin da qissatul ifk ta zo, ana ta cece ku ce. Manzon Allah shi kansa sallallahu alaihi wasallam yana cikin damuwa, yana jiran a shirya ta zo masa daga Allah. Lokacin da yake son a juyar da shi daga kallon Baitul Maqdis zuwa Ka'aba, ya tashi yana ta kallon sama, yaushe wahayi zai sauko. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjidil haram. Sai aka ce, sai aya ta sauka. Wannan shine abin da zai tabbatar da jin cewar kana cikin kulawar Allah. Ba wani hali da zaka shiga face sauka tanzili ya zo daga Allah dan a nuna maka cewa Allah yana tare da kai. Haka nan alkur'ani yake, linuthabbita bihi fu'adak, dan mu tabbatar da zuciyarka. Shi yasa Ummu Ayman, a wadda take kuyangar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, da ya gaje ta daga wajen mahaifinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ziyartar ta. Wata ran Sayyidina Abubakar ya ce ma Sayyidina Umar, zo mu je mu ziyarci Ummu Ayman, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ziyartar ta. Kun ga haka ake wafa'i. Idan mahaifinka akwai waɗansu wanda ka san yana zuwa yana gayarwa bayan rasuwarsa, wafa'i da cika biyayya da kyautatawa ga mahaifi shine ka je ka ziyarce su. To haka suka yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wafa'i, suka je suka ziyarce ta. Da suka je sai tana sai kuka, sai suka rarrashe ta, suka ce abin da ke wajen Allah ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi nan duniya, kada ki kuka, kada ki raki. Ta ce ai ba kuka nake ba, saboda ban san cewar abin da ke wajen Allah ya fi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abin da yake sa ni kuka shine yanzu mala'ika Jibril ya daina saukowa da ayoyin Alkur'ani. Sai suka ce ashe wannan abun kuka ne, sai su ma suka taya ta kukan, da suna haƙurƙurtar da ita, sai su ma suka fashe da kuka. Wato rashin wannan alherin cewar wahayi yana saukowa ya nuna mana, ya nuna ma al'umma ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi daga Allah. To shi yasa aka ce nazzala, mai sassaukar da Alkur'ani, saboda wannan shine zai sanya ka kaji al'inayatur rabbaniya. Kuma wannan shine ya dace da a ce tabaraka, wato alherin da Allah ya yi ma al'umma da saukar da Alkur'ani alheri ne mai tarin girma da babu kamarsa, kamar yadda za mu ƙara bayanin a ƙarshen aya. Kuma ya ce ala abdihi, ya ce bawansa. Wannan ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sifan bauta domin ya ɗaukaka sha'aninsa, domin ya girmama sha'aninsa a wuri wanda yake abin wato aitin ƙaho da shi, sai ya sifanta shi da wannan sifa, sifa ta bauta, kamar yadda ya sifanta shi yayin da ya isra'i da shi, ya ce subhanallazi asra bi abdihi laila, tsarki ya tabbata ga wannan ubangijin da ya tafiyar dare da bawansa a cikin dare. Wannan tafiyar da Allah ya nuna masa ababen mamaki na ƙudurar Allah da ayoyinsa, sai ya ce ya yi tafiya da bawansa, sai ya sifanta shi da sifar bauta, saboda iyakar mutum da zai kai ya zamanto abdan kamilan lillah, kamilin bawa ga Allah, shine iyakar wato abin da za ka yi tinƙaho da shi. Yayin da duk ka zamanto ubudiyarka, sifarka ta bauta ga Allah ta ragu, to ka tawaya. Ballantana ka rinka yin jin cewa kai wani Allah Allah ne, ka zamanto shaidani a lokacin. Don haƙiƙaninka kai bawan Allah ne, haƙiƙaninka kenan. To a sifanta ka da wannan shine ɗaukakarka. Kuma haka zalika Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi a lokacin da aljanu suka taru suka zo suna jin karatun Alkur'ani a cikin suratul Jin, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Kuma cewa yayin da bawan Allah ya tsaya yana addu'a yana kiransa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Kadu yakununa alaihi libada. Sai suka zamanto sai ka ce lafatun doki suke, suka rinka wato turmutsutsu da juna, aljanu kenan fa, dan su ji karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a wannan makamin da aljanu ma suke yin cincirundo dan su ji alkur'aninsa, wannan kuma fa lokacin da yake dawowa daga Ta'if ne, bayan mutanen Makka sun ƙi jin alkur'ani, ‘yan Ta'if sun kore shi da jifa, aka haɗa shi da yara suka rinka jifansa har sai da suka yi masa jina-jina. To sai Allah ya hore masa aljanu, yana sallah a cikin wadi, suka rinka cincirundo don su ji karatun alkur'aninsa, don a yi masa tasliya. Idan waɗannan watsatsin sun ƙi jin maganarka, ga waɗansu wanda ba a ganin su ma sun yi cincirundo don su ji karatunka. To kamar irin wannan yabo ne da girmama sha'aninsa Allah ya yi da shi a nan, cewa wanda ya sassaukar da alƙur'ani ga bawansa, to kuma ya ce liyakuna lil'alamina nadhira, don ya zamanto mai gargaɗi ga talikai. An ce masa lil'alamina, ga talikai, wato ga dukkan halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi gare su, mala'iku, wato mutane da aljanu, kamar yadda sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hasa'isun nubuwa, abubuwa da yake banta da su, ya ce wa bu'ithtu ilal ahmari wal aswad, an aiko ne zuwa ga mutane da aljanu. Al-ahmar su ne mutane, al-aswad su ne jinsin aljanu. Wannan yana ɗaya daga, ya ce kuma a hadisin Hudhaifa, utitu hamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, an bani abubuwa guda biyar ba a ba ma wani daga cikin annabawa su ba gabanina. Daga ciki, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumi, annabi an kasance ana aiko shi zuwa ga mutanensa, wa bu'ithtu ila an-nasi kaffa, ni ko aka aike ne zuwa ga mutane gabaki ɗayan su. To Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam lil alami nadhira, dan ya zamanto mai gargaɗi. Gargaɗi shine ba da labarin mummuna, wato shine ka ba da labarin cewar wani abu mummuna zai same ka. Maƙasudin yawanci Allah yana cewa inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, mun aiko ka da gaskiya kana mai faranta rai kuma kana mai gargaɗi. Nan menene hikimar da aka faɗi gargaɗin ba a faɗi bishara ba? Saboda surar, hikimar shine surar ta zo ta gargaɗi mushrikai ne da suke ƙaryata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suke ƙaryata alƙur'ani. Shi yasa aka buɗe ta da gargaɗi a gare su, wato shi mai gargaɗi ne. Kuma haka ya faɗa, ya ce a nan nadhirul uryan, ni ne mai gargaɗi wanda yake mabayyanin gargaɗi. Annadhirul uryan wato a wajen Larabawa shine wanda yake zaune akan katotuwar bishiya yana dako. Idan ya ga mahaya masu kawo hari sun zo za su kawo hari ga mutanen, ga kabilar, domin su yaƙe su, su kwashe dukiyoyinsu, su kashe mazajensu, mayaƙansu, su kwashe matansu da 'ya'yansu, su mayar da su bayi. To sai idan ya tashi tohowa, sai ya yaga hancin raƙuminsa, ya yaga rigarsa, ya sa rigar a cikin jinin raƙumin, ya yafa ta a gare shi, ya cire ta, ya to ƙirjinsa a buɗe. Ana ganinsa an san tashin hankali ne ke bayansa. To shine annadhirul uryan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi haka yake. Menene shi yake gargaɗi? Ba mayaka ne za su zo ba, yana gargaɗin bayana dai azabin shadid, gaban azaba wadda take mai radadi. To Allah madaukakin sarki ya a cikin dukkan sifofinsa da ya danganta albarka gare su, da ya ce albarkatunsa sun yawaita, sun girmama, sai ya keɓance wannan sifa ta saukar da Alƙur'ani domin ya yi nuni ga cewa alherin da wato al'alami na mutane da aljanu suka samu da saukar da Alƙur'ani ya yawaita, ya dawwama. Ka tsaya ka yi tunani irin abin da Allah ya ba ma duniya da saukar da Alƙur'ani. Da saukar da Alƙur'ani ne aka gina daular musulunci, wadda ta taho tun daga ƙarshen gabas, daga kogin Jaihun, ta dangana har ya zuwa ga Bahar Maliya, har ya zuwa ga Bahar na Atlantic Ocean.
A Maghrib. Da Ƙur'ani aka buɗe waɗannan garuruwa, da Ƙur'ani aka tabbatar da mulki mai kawo adalci, da Ƙur'ani aka ‘yantar da mutane daga bautar mutane zuwa ga bautar Allah, da Alƙur'ani aka ƙwato mutane daga ƙangin addinai ya zuwa ga ‘yancin musulunci, da Alƙur'ani aka fitar da mutane daga takurar duniya ya zuwa ga yalwar duniya da yalwar lahira, da Alƙur'ani aka samu tsarkakan mutane da suka kai kai kace tamkar mala'iku ne. In suna karatunsa mala'iku kansu suke saukowa da karatun Alƙur'ani, kamar yadda ya zo a hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani in za ka tara alkhairin da ya zo ba za ka iyakance shi ba, don haka ya dace da Allah ya ce tabarakallazi nazzala alfurqan, wato saukar da Alƙur'ani ya tabbata ya zamanto ya inganta ya zamanto albarka ce mai yawa ga bani Adam. Kuma ku duba ku gani, duk abin da ɗan adam yake buƙata a duniyan nan Allah ya bashi. Ya bashi iskar da zai shaka, ya bashi abincin da zai ci, ya bashi ruwan da zai sha, ya bashi suturar da zai suturce kansa. Kai ba ma abu na larura ba, hatta abu na jin daɗi duk a nan duniya yake samu. Babu wani abu wanda aka ce ɗan adam yana buƙata sai an hau kumbo Apollo 11 an je an ɗauko shi daga Mars ko daga wata sannan za a kawo. Duk a nan Allah ya samu masa duk abin da yake buƙata. To sannan kuma a ce abin da zai sanya shi ya zamanto ya san Allah, ya bauta masa, ya san kansa menene shi, menene ya kawo shi duniyan nan, a ce Allah bai bashi wannan ba. To ina zai samu wannan in ba da wahayi ba? Wahayi shi ya kawo masa wannan. Saboda haka rahamar Allah bata cika ba ga dan adam sai da Allah ya saukar da wahayi ga annabawa. Kuma mafi cikar wannan wahayi shine wahayin Alkur'ani, da shine rahamar Allah ta cika ga bani Adam a wannan duniya. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da yin kirari ga kansa, ya ce alladhi lahu mulku samawati wal ard, shine wannan wanda mulkin sammai da ƙasa nasa ne shi shi kadai. Walam yattakhidh walada, bai riki ɗa ba kamar yadda Nasara suke faɗa, kamar yadda kuma Khuza'a, kabilar Khuza'a ta Larabawa suke cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne. Bai riki ɗa ba. Walam yakun lahu sharikun fil mulk, kuma abokin tarayya a cikin mulkinsa bai kasance ba a gare shi. Wa khalaqa kulla shay, kuma ya halicci dukkan komai. Faqaddarahu taqdira, ya tsara shi, ya ajiye shi bisa gwargwadon da ya dace da shi. Wannan kirari ne da Allah ya yi kansa da kansa. Kuma da ya tashi kirarin sai ya kira shi da sifatul ithbat da kuma sifatun nafi. Wato yayi tafsili wajen tabbatarwa, ya ce wanda mulkin sammai da ƙasa nasa ne shi shi kadai. Kun ga wannan ithbat ne, ya tabbatar da sifar kamala a gare shi. Sannan ya ce wa khalaqa kulla shay'in a ƙarshen ayar, ya halicci komai kuma ya auna shi, ya iyakance shi, ya tsara shi tsarin da ya dace da shi. Wannan ma sifar yabo ce. Sannan a tsakankani ya kawo sifofi na korewa, sifofin tawaya wanda ake korewa ga Allah. Bai rikida ba ko babu abokin tarayya a gare shi. Domin sifofin ithbati su suke tabbatar, su suke kora wannan. Wanda yake da sama da ƙasa gabaki ɗaya, don me zai buƙaci ɗa? Don me ake buƙatar ɗa? Ba don kana buƙatar mataimaki ba? Wanda watakila zai zamanto ka shiga halin baka da shi, shi ya zamanto yana da shi, kuma anta wa maluka li abika, sai ya zamanto nasa ɗin naka ne. To saboda haka ana tunanin buƙata, ana bukatun tawaya, ana tunanin tawaya, shi yasa ake tunanin ɗa. To wanda ku yake da mulkin sama da ƙasa, wace buƙata yake yi da ita? Duk wani abu wanda ba shi ba mallakarsa ne. Saboda haka ta yaya za a iya samu ɗa? Haka zalika shi ya halicci komai, to ta yaya za a iya samu abokin tarayya? Tunda duk wani abu wanda yake ba shi ba shi ya halicce shi. To ta yaya za a yi abin da Allah ya halitta kuma ya zamanto ya zo daidai da Allah har ya zamanto yana tarayya da shi? Saboda haka sifofin ithbati ɗin su suka kore sifofin aibin da ake tsarkake Allah daga gare shi. To Allah ya ce ya halicci komai. Halitta ita ce wato a babbar sifa da take tabbatar da wato cancantar allanta. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, wanda yake halitta daidai yake da wanda bai yi halitta ba, ba daidai suke ba.
Kuma kamar yadda ya ce a cikin Suratul Ra'ad, qul man rabbus samawati wal ardi qulillah qul afattakhadhtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra qul hal yastawi al a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al khalqu alayhi. Ko ku sun sanya ma Allah abokan gaba da suka yi halitta irin halittar Allah, sai halittun suka rikice, suka rikida gare su, suka kasa gane na Allah, suka kasa gane na shuraka'u. An yi haka ne? Qulillahu khaliqu kulli shay. Shine Allah shine mahaliccin dukkan komai. Wa huwa al-wahidul qahhar. To halitta ita ce keɓantacciyar sifar Allah, kuma shi yasa yanzu ake rigima da masu inkarin Allah, creationists da evolutionists. Abinda 'yan waɗanda suke amfani da ilimin science su assasa kafirci su ne ake kira evolutionists, wanda suke cewa babu halitta, abinda duk kake gani daga ƙwaya ce ta halitta ta zarra, haka kawai yayi ta canzawa, yayi ta canzawa da kansa, ana kacici kacici, bari ya zamanto kaza, bari ya zamanto buri, a'a da ya zamanto buri ai ya kamata ya zamanto ya miƙe maimakon yana tafiya a kife, sai ya ɗan taso da ɗan doro, a'a ai bari ya zamanto haka, ana ta kacici kacici, wai har muka zamanto abin da muka zama. To wannan evolutionist kenan. To creationist su ne wanda suke cewa a'a halitta akai, dan adam halitta, duk wani wanda yake ba Allah ba halittarsa akai. To wai musu suke cewa wai Allah yayi halitta. To idan kana musu Allah yayi halitta, wa ya ba ma kowa halittarsa? Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, ya ba ma kowane ba halittarsa sannan ya shiryar da shi. Shi yasa sai nan ya ce faqaddarahu taqdira, ya tsara shi, ya ajiye shi a bisa gwargwadon tsarin da ya yi masa, a nan ya ajiye shi, ba zai ƙetare wannan ba. Yanzu akan wannan ayar sai kawai nake dubawa na ga abin da ke cikin National Geographic, suna ƙoƙari wai su ce adadin ƙwayar halitta a jikin ɗan adam guda nawa ne, cell. Kun san ƙwayar halitta asalin ita ce mafi ƙanƙantar halitta. Ƙwayar halitta, cell, shine wanda yake asalin halitta. To a jikin ɗan adam guda nawa ne? A tunaninku guda nawa ne? Na farko dai babu zancen form da za a ce za a cike a samu kowane cell ɗin an cike masa form har a san adadin, sai dai kintata ake yi. A ce an san alal misali nauyin kowane cell 1 nanogram ne, wato in ka raba ɗaya da biliyan ɗaya na gram shine nauyin cell ɗaya, ka raba ta sau biliyan, ba sau miliyan ba, sau miliyan dubu, 1 nanogram kenan shine nauyin cell. To ɗan adam a taƙaice, wato tsaka-tsakin ɗan adam nauyinsa kilogram 70. To idan ka yi lissa, idan ka raba a cikin kilogram 70, nanogram nawa za a samu? Abinda zai fito maka da shi shine wato triliyon 170. Wato a cikin jikin ɗan adam akwai triliyon 170, wato miliyan sau miliyan sau 170. Triliyon 170. Idan kuma kace za ka ɗauka ne ta fuskar wato girma, kowane cell, tare da cewa su kansu cells ɗin jiki ɗin akwai masu girma, akwai wanda kuma ba masu girma sosai ba, akwai wanda suke a cunkushe kamar cell ɗin jini, jajayen cells, red blood cells, a cunkushe suke. Akwai wanda suke warawara kamar cells ɗin fata, su a warware suke. Saboda haka girman su ma ba ɗaya ba ne. To da ma za ka ɗauka girman su ɗaya ne, kai musu kuɗin goro, to sai ya zamanto adadin cells ɗin da ake da shi a cikin jikin mutum zai tashi triliyon 17. Afwan, wancan ya tashi triliyon 70 suka sa, wannan kuwa triliyon 17 in ta fuskar girma ne. To wannan fa duk hasashe ne, amma sun sani. Kuma a cikin jikin ɗan adam ɗin nan, cell ɗin da Allah ya yi na fata ne, ba abin da zai sai ɗabi'ar fata. Wanda yake na ido, ba abin da zai sai ɗabi'ar ido. Akwai wanda shi gani ake ta shi.
Akwai wanda yake numfashi ake ta shi. Akwai wanda yake na hanta ne, abin da aikin hanta take yi shi za ta ba zai wani abu ba in ba wannan ba. Akwai wanda yake a cikin koda, abin da zai yi tace jini yake yi ya fitar da abin da jiki baya buƙata a fitsarar da shi. Kowanne da irin abin da yake yi, faqaddarahu taqdira. Kowanne Allah ya tsara shi bisa tsarinsa. Kuma wannan abin fa ba shawara ake da wani ba, ba zuwa aka yi aka shekaru ake yi aruruwa ana koyon wannan abin. Akwai wanda zai gama bincikensa da karatunsa ga baki ɗaya akan ƙodar yaro, akan ƙodar yaro, nephrology. Likita ne ga baki ɗaya karatunsa da ƙwarewarsa akan ƙodar ɗan ƙaramin yaro jariri, banda ƙodar babba, saboda ta babba daban take da ta yaro. Ga baki ɗaya fa duk karatun da yake akan wannan halittar ta Allah a jikin mutum kawai. To sannan idan ka je cikin dabbobi su ma haka ake. Idan ka je cikin wato tsirrai su ma haka ake. Idan ka je cikin halittar cikin teku haka ake. Idan ka je cikin halittar sararin samaniya haka ake. Kowane abu idan ka ɗauka ilimi ne wanda Allah ne kaɗai ya bar kansa sani, duk halittar Allah ne. Kuma duk takamar ilimin ɗan adam a yanzu da ci gabansa na science don ya isa matuƙa wajen karanta halittar Allah ne. Ya karanta halittar Allah shine ilimin. Specialist a biology, a botany, a zoology, a psychology, physiology, anatomy, meteorology, and anthropology, anatomy, ga sunan astronomy, nomi, nomi, mi, mi ɗin nan duk haka duk da wannan mi, mi ɗin nasu, amma kuma sun kafirce ma Allah. To mu kuwa shine Allah ya nuno faqaddarahu taqdira. To wannan shine at-taqdir din da Allah madaukakin sarki yayi. Wato kowane abu Allah ya bashi khasiyya ɗinsa, kuma ya tsara shi tsarin ba kawai sifarsa da halittarsa ba, hatta da ajalinsa. Kowa da ajalinsa Allah ya tsara shi. Kowa bayan ajalinsa kuma da yanda ma zai rayu, da arzikinsa, da arzikinsa. Koyaushe wani labari da aka gaya min da nake ina na ya sha ambatonsa a nan, wanda waɗansu suna tafiya za su tafi Jos, wata fara ta zo ta makale a jikin waifarsu a garin Kura. Sai da suka je Jos sun tsaya za su yi alwala su sallah, za su yi alwala su sallah, suka ga fara aka ɗan matsa waifa ɗin, waifa ɗin nan ta yi motsi, sai faran nan ta faɗo sai a bakin ƙadangare. Gabaki ɗayan wannan tafiyar da suka yi don su kai makadangare abincinsu ne. Duk wani abu Allah ya tsara shi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. To wannan tunanin shine abin da ya wajaba mu rinka yi. Samari, abin da ya wajaba mu rinka tunawa kenan. Ayoyin Allah domin su ba mu tsarkakar zuci da tunani na hankali da sanin Allah da jin tsoron Allah da ilimi mai amfani. Wannan shine ilimin da zai tsarkake kwakwalenmu daga mummunan tunani, daga gurɓataccen tunani. Wannan shine abin da Alƙur'ani yake koya mana. Wannan shine ilimin da Alƙur'ani ya zo da shi, wanda sanin wannan shine zai sanya mu mu sami yaƙini da Allah. Rashin saninsa shine dukkan mai basira, mai tunani, mai kwanya a cikin wanda bai san Allah ba, baya iya bacci, domin ba zai iya samun amsa na manya-manyan tambayoyi wanda kowane ɗan adam wannan tambayoyin suna damunsa. Me ya zo yi nan duniyar? Me ya kawo shi? Wa ya zo da shi? Menene ya farkonsa yake? Ya ƙarshensa yake? In ya mutu me zai zamanto? Me zai faru bayan mutuwa? Waɗannan tambayoyi da ba za ka taɓa samun amsarsu a laboratory ba, babu equation da za ta yi maka solution, za baka solution na wannan tambayar, ba abin da zai baka illa hasken Alkur'ani. To ka rinka tunani akan wannan ya fiye maka ka je kana ta karanta abubuwan social media, kana ta kallon hotunan celebrity, kana cewa yau wannan ma bata sanya rigar da ta dace ba, yau wannan a askin da yayi, ai kaga askin da yayi, shikenan irin fazancen kenan fa, wanda shine hirar da ake ganin wato abin da majalisi ya kunsa, wanda ba zai amfane ka da komai ba, sai ma cutar da zai maka ya fi amfaninka. Allah Maɗaukakin sarki ka haskaka zukatanmu da hasken Alkur'ani.
Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka sanya mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka a wannan sa'a da kake karɓan addu'ar bayinka, sa'ar ƙarshe ta ranar Juma'a, wadda kake karɓan addu'ar wanda duk ya roƙe ka daga cikin bayinka. Allah, muna roƙonka a wannan majalisi da muke karatun littafinka. Ya Allah, muna roƙonka da ka amsa mana addu'o'inmu. Allah, ka biya mana buƙatunmu. Allah, waɗanda ba su da lafiya daga cikin ƴan uwanmu da waɗanda suka yi mana wasici da mu musu addu'a, Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Allah ka gaggauta musu waraka. Allah ka inganta musu lafiyarsu. Allah, wanda suka yi mana wasici mu musu addu'a saboda tsanani da suke ciki, ko a cikin harkar kasuwancinsu, ko a cikin alaƙar auratayyarsu, ko a cikin rayuwarsu, Allah muna roƙonka ka yaye musu. Allah ka sanya musu mafita daga gare ka. Allah, dukkan damuwa Allah ka yaye mana, dukkan tsanani Allah ka kawo mana sauƙi a cikinsa. Allah ka yaye mana tsanani a cikin wannan al'umma. Allah ka fuwace mana wannan ibada ta azumin Ramadan. Allah ka yassare mana ita. Wannan tsananin zafi da ya zo mana a cikin wannan lokaci, Allah muna roƙonka ka cika mana ladanmu. Wanda kuma suke cikin rauni, Allah ka kawo musu sauƙi. Allah ka karɓi wannan ibada tamu. Allah ka sanya mu cikin wanda kake ‘yanta su a cikin wannan wata, ya rabbal alamin. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم لا قابض لما بسطت، ولا باسط لما قبضت، ولا مقرب لما باعدت، ولا مباعد لما قربت، ولا هادي لمن أضللت، ولا مضل لمن هديت، ولا باسط لما قبضت، ولا قابض لما بسطت. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنا نسألك النعيم يوم العيلة والفوز يوم الجزاء. اللهم إنا نسألك الأمن يوم الخوف. اللهم اهدنا به، اللهم زينا بزينة الإيمان. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، غير خزايا ولا نادمين ولا فاتنين ولا مفتونين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.